Za mu tashi ne aya ta 116 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala laisu sawa'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Sai ya ce
وما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين.
Mu je gaba kaɗan.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala har yanzu yana magana akan Ahlul kitabi. Mun ji irin abubuwan da za su iya yi, kuma nan gaba za mu ji wasu abubuwa da suke iya yi. Babu abin da Allah bai faɗa mana ba game da abokan zamanmu. Duk abin da muka je muka yi a makance, wani abu ya dawo mara daɗi, kada mu zargi kowa sai kanmu. Ana ganewa? Mu ne muke ba su amana 100%, amma duk inda za a je ba su ba mu amana. Ana gane wannan? Ba abin nan. Wallahi idan kana bibiya musamman 'yan kudancin ƙasar nan, kana ganin yadda suke sukanmu. Wato an riga an musu ƙarya a kanmu, mutanen kudanci an musu mummunar ƙarya a kanmu, an fente mu, an sa mana baƙin jini a wurinsu, ba su ƙaunan mu misƙala zarra. Me ya janyo wannan? Bai wuce musuluncin da muke yi ba, iyakar ta kenan. Wani ya fito kwanan baya wai yana cewa a jami'ar Ahmadu Bello za a samu, jami'ar Ahmadu Bello fa, wai za a samu wanda bai ci JAMB ba, yana da 140 a JAMB ko 120, ɗan arewa sai a bashi admission. Amma kuma su suna da 300 ko kaza ba a ba su admission. Wallahi ko kunya bai ji. Kuma wai a medicine. Na ji daɗin wani yaro da ya fito matashi ya wanke shi ya ce shi Ahmadu Bello yake, ƙarya yake, ya mai kaca-kaca. Wallahi haka suke fitowa suna faɗa. Ka je ka duba yadda suka cika Ahmadu Bello, suka cika Bayero tsakanin lecturers da ɗalibai. Ka je jami'o'in ƙasarsu in za ka ga yaron mu guda ɗaya, sai dai wanda tsautsayi ya kai shi. Babu, ba su ba mu admission. Ka je ka bincika, ƙasar nan ba daidai take tafiya ba, babu. Amma mu fa sai ka ga mutumin kudu ya zo ya shiga soja ta Jigawa, ta Jigawa ya shiga soja, ɗan kudu ya zo ya shiga soja ta Katsina. Kai ka isa ka je ka shiga da sunan garinsu? In ka isa ka je ka gwada. Jama'a muna ganewa? Ƙiyayya a fili za ka ganta. Annabi ya wahala da su, Yahudawan nan da Nasara sun wahalar da shi, duk da akwai mutanen ƙwarai a cikinsu. Shi da Allah ta'ala ce laisu sawa'a. Allah ya ce ba dukansu ɗaya ba ne. Kaga adalcin Ubangiji ko? Ya ce duka ba dukkansu ɗaya suke ba, a'a. Amma an gaya maka cewa mafi yawansu fasikai ne, ba su da kirki. Amma Allah ya ce laisu sawa'a. Allah ya ce duk ba ɗaya suke ba, akwai ɗan bambanci, wasu ana samun bambanci.
Ya ce min ahalil kitabi ummatun qa'imatun, daga cikin ahalul kitabi akwai wata jama'a, akwai wasu mutane waɗanda suke tsaye akan addinin. Yatluna kitaballahi, su suna karanta littafin Allah. Wanda baya karanta littafin, jahilin abin, to wannan baya ƙaunar mu. Ana ganewa? Amma wanda yake karatu, yau da za ka samu fasto wanda yake Christianity da gaske, kuma yana karanta Bible da gaske, yana bibiyan dokokin da ke Bible da gaske, yana da wahala wani saɓani ya shigo tsakaninka da shi. Ana ganewa? Domin ya san huruminsa, ya san huruminka, ya san inda kuka yi daidai, ya san inda kuka yi mai kuka saba. Idan na san inda muka yi daidai da kai, na san inda muka saba da kai, faɗa na menene? Ai babu ko? Muna ganewa? Amma idan ka samu makafin ciki, ko lokacin can wallahi ba mu yi niyan magana akan wani musulun musulun ba, sai da aka samu wata fasto, wata arniya ta fito tana cewa wai I casting vote akan mutum ɗaya, ta nuna cewa so take ta gwada ƙwarinsu. Sai muka ce to a fito a sa'a musu a kada su, kuma aka kada su. Amma in ba haka ba, mu a cikin wannan sha'anin ina cikin wanda na fi son a fitar da addini a ciki, a bari a zaɓi mutum kawai wanda zai wa mutane aiki. Idan aka tashi za a yi zaɓe, a zaɓi mutumin da zai wa al'umma aiki. Kada a lura da yankin da ya fito ko a lura da wani abu na addininsa ko kaza, a'a, in dai zai wa mutane aiki. Mu abin da muke nema a ƙasar nan, wa zai yi aiki? Nemo wa Imam kujera ta Imam ce. Jama'a, muna ganewa? Waye zai ba al'umma abin da take nema? To tunda suka yi haka, sai muka ce to tunda haka kuke so a gwada yawa, a zo a gwada yawa. Mu dai mun san ba ku fi mu yawa ba. Yanzu ba an gwada yawan ba? Dan mutanenmu ma ba sa zaɓe. Da mutanenmu suna zaɓe, ina ganin ƙuri'a jiha ɗaya ma sai an kwana na ƙirgarta. Ga Imamu can ya ɓoye, imam ne, sai a fito da shi. Jama'a, muna gane matsalar inda take? Allah ya ce laisu sawa'a. Allah ya ce ahalul kitabi ba dukansu ɗaya ba ne. Daga cikinsu akwai wanda suka yi tsaye, yatluna kitaballahi ko yatluna ayatillahi, suna karanta ayoyin Allah, ana allaili, a lokutan dare. Allah ya ce wa hum yasjudun, kuma suna sujada. Yanzu Kirista nawa yake sujada? Waɗanda suke kusa da sujada cikin Kirista su ne 'yan olumba olumba, masu sa fararen kayan nan, masu yawo ba takalmi. Ana ganewa? Su suna kusa dan suna ruku'u, suna sujada, sai dai ba irin namu ba. Mu dai olumba olumba muke cewa. A Najeriya ne ko? Yawwa, ka san su ba abin da ya faru. Wanda ya fara wannan mazhabin a cikin Christianity wani ne wanda ya kwanta ya yi mafarki, gashi ya wanke fuskar shi, ya wanke kafar shi, ya sa fararen kaya, shiga masallaci. Don Allah, wannan ba ishara bace daga Allah? Ka gani, instead of him to accept the religion of Islam, he went and start moving away, abin nan, barefooted, yana yawo ba takalmi, yana yawo da abin nan. Ga saƙo ƙiri-ƙiri, ya ga yayi alwala, ya wanke kafa, ya shiga masallaci da fararen kaya. Kaga wannan Allah ya masa ishara yi mai ya musulunta, amma sai kama yawo ba takalmi. Wai a mafarkin ya gan shi ba takalmi. Ai ba masallaci ya ba takalmi. An gane ai. Haka aka faɗa a cikin Bible, aka ce wa Moses, "Remove your shoe." Haka kalma da kalma, lokacin da zai shiga ina? Wajen bauta. Elijah the prophet disembarked from his camel. He fell down on his face and worshipped the Almighty God. Elijah. All the prophet gaba ɗayansu sun bauta wa Allah da kansu a ƙasa. Gaba ɗaya. Ka je ka karanta Nehemiah chapter 6 verse 1 to 8, kaga sallar Juma'a. And all the people gathered. Suka zauna Wanda ya zo na musu magana on a platform of wood, mimbari kenan. Ya karanta daga cikin littafin, and all the people answered, "Amen, amen." And they bowed their head and worshiped the Lord with their faces to the ground. Sallar Juma'a ƙarara. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Don haka ƙiri-ƙiri aka ce Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Haka ya zo. Matsalar shi ne ba su karatu. Idan ka zo kana kawo aya, kana quoting Bible, sai mutum ya riƙa tambaya ka dan bai san wurin ba. Kuma pastor ne, bai san abin da kake yi so da shi ma dan tsalle tsalle ne. Ana ganewa? Bai sani ba, bai iya karanta littafin from cover to cover ba, bare ya karanta irin different version na kaza na kaza. A'a, su kansu suna cewa an yi corrupting Bible, historical fallacies, wane ne, deletion, addition, wane ne, wane ne. Sannan Bible ya yi containing accumulated error. It contains accumulated error. Da Allah, menene accumulated error? Error a littafin Allah. Wai ana tambayar su me yasa suka yi condemning King James Version, suka kawo the Revised Standard Version. Menene laifin King James Version? Sai suka ce wai ya yi containing addition, deletion, wane ne, historical fallacies, and it contains accumulated error. Then we decide. Who are you to decide? Eh? In Islam, the people are governed by a system which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. You are the one to change. Ba Ƙur'ani ba, ba magana Allah ba, ka iya canza magana Allah. Wai sai suka yi deciding a matsayinsu na manya, sai suka yi deciding to come up with the reverse, ka ji ba, standard version. Shi kuma akwai na 1972, akwai na 1968, akwai na 19 kaza, suka yi ta canjawa abinda bai musu ba. So har yanzu ana canjawa. Wasu ma suka ce kai ga American International. Shi yasa za ka ga wasu chapters da suke anan ba su anan, wasu verses anan ba su anan, wani abin kuma akwai differences. Amma Alkur'ani fa, da alaramma zai tsallake harafi, duk za ku ji abin ba haka bane, saboda Qur'ani kusan kowa ya san shi, ko ba haka ba? Amma su fa ba haka abin yake ba. Bai yiwa ka ce littafin Allah wai it contains accumulated error in the Christian Bible. Su da kansu fa, ba wai wani ya ce musu error ba, a'a, su da kansu shine one of their reasons da suka kawo the Revised Standard Version. Ka duba irin wannan don Allah. Abubuwa jagwalgwalo, amma da za a bi littafin, abubuwa da yawa za ga muna yi. Mun yi daidai a wurin wankan janaba, ko da kaifiya ta saba. Akwai wankan janaba, idan mace da namiji suka sadu da juna su yi wanka da ruwa. Haka yake cikin Bible, har yanzu yana nan, ba canja wannan ba. Mace ta rufe gashi, Qur'ani bai ce mana haka ba? Mace ta sa hijabi, haka yake a cikin Bible. Batun su yanke hannu in mutum ya yi sata ko wani abu, duka ba wani bakon abu ba ne. Yau da za ka ce wa Kirista a zo a yi shari'a da Bible, ba zai yadda ba. Ba wai shi ya kira don bai da ba Kiristan da ya yadda da Bible. Ka ce a cire constitution a kawo Bible a matsayin mai littafin da za a shari'a da shi, ko Kirista ba zai yadda ba, saboda ya san zai dulme. Eh, an ce kada ya sha giya, ya sha. Jama'a, muna gane wannan? Kuma ya san kwanan zancen. An ce kada ya yi kaza, ya yi. Amma musulmi fa, musulmi ba abin da zai mai daɗi irin ka ce a zo a shari'a musulunci, duk da cewa shari'a tana iya taɓa shi, amma ya san shi ne mafi alheri a bi Allah. Ana gane wannan? To Allah ta'ala cikin adalcinsa sai ya ce laisu sawa'a. Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Su kansu ahlul kitabin, daga ciki akwai wanda suke tsaye suna karatun littafin Allah dare da rana, kuma suna sujada. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki. Wa yanhauna anil munkar, suna hani daga mummuna. Wa yusari'una fil khairati, idan aka zo aikin ƙwarai suna gaggawa su riga ku yin aikin alheri. Allah ya ce irin waɗannan ahlul kitabin Irin wannan kiristan na gaskiya, wa ula'ika minas salihin, Allah ya ce wannan su ne cikin me? Salihan bayi. To su ɗin nan Allah ya ce musu wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi falan yukfaruhu. Allah ta'ala ya ce ba za a tauye masu ba, ba za a hana su ladarsa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah yana sane da ainihin abin da masu tsoronsa suke aikatawa. To kaji babban malami Muhammad ibn Ishaq da sauran manyan malamai, ruwaya daga ɗan Abbas cewa wannan aya nazalat fi man amana min ahbari ahlil kitab, cewa da aka yi laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba, ba dukkan su ɗaya suke ba, ana magana ne akan waɗanda suka musulunta cikin Ahlul kitabi, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Ka'ab, Abdullahi ibn Salam wa Asad ibn Ubaid wa Salabata ibn Shu'ba wa Asad ibn Shu'ba da sauransu dai da sauransu, suna nan da yawa, ba su yi girman kai ba. Da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai suka aje littafin Annabi Musa da na Annabi Isa, suka dawo suka bi Annabi Muhammad. Allah ce su wannan sun yi imani, suna karanta littafin Allah babu dare babu rana ko da yaushe. Don haka waɗannan aka ce ai la yastawi man taqaddama dhikruhum bizammi, wa'inda Allah ya ambata a baya ya zarge su da mugun hali, to ba sa yin daidai da waɗannan min ahlil kitab wa ha'ula'i allazina aslamu, da waɗannan da suka musulunta suka bi Allah suka bi manzonsa Annabi Muhammad. Don haka Allah ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba, ai laisu kullahum ala haddin sawa. Abinda Allah yake cewa ba fa duka Ahlul kitabi, duk kirista da ka gani ba ya da kirki, ba haka abin yake ba, ko duk wani ba Yahudi da ka gani ba ya da kirki, ba haka abin yake ba. Bal minhumul mu'minu wa minhumul mujrimu. Daga cikin Ahlul kitabi akwai muminai, daga ciki kuma akwai mutanen da suke criminal, ire-iren su Netanyahu shugaban Isra'ila. Kaga wannan criminal ne na gaske. Allah ganewa, ya kashe yara, ya kashe mata, ya dagargaza gari. To yanzu saura ya jira kamun Ubangiji. Ran da Allah zai kama Netanyahu, to idan kana da tausayi sai ka tausaya masa. Muna ganewa? Allah yana kishin bayinsa. Wallahi duk wanda ya ci mutuncin bayin Allah, musamman masu rauni a cikinsu, mata da yara, ran da Allah zai kama shi, tunda Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ta'ala ce ta alala nake musu, jinkiri nake musu, amma kamuna Allah ce mai tsanani ne. Idan Allah ya kama to sai an koka. To kaji, don haka akwai bayan Allah, akwai na ƙwarai, akwai na banza, ko mutumin kirki. Allah ta'ala ce min ahlil kitabi ummatun, daga cikin Ahlul kitabi akwai wasu al'ummar da qa'imatun, a tsaye suke, suna tsaye bi amrillahi, suna bin umarnin Allah, muti'atul li shar'ihi, suna bin shari'ar Allah kai da kafa, wato keke da keke, muttabi'atan nabiyallahi, suna bin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yatluna ayatin la, suna karanta ayoyin Allah ana al-laili, cikin dare, wahum yasjudun, suna sujada, suna bautawa Allah. Ayyukthiruna tahajjud, suna yawaita at-tahajjud. Tahajjud ba sai da Ramadana ake ba, suna yawaita tahajjudi, suna yawaita tsayuwar dare. Ma'anar tahajjud shine tsayuwar dare. Kowa ya san abin da ake nufi da tahajjud shine tsayuwar dare. Ana ganewa? Waɗanda kawai suke sukan tahajjud sai 'yan bankaura, 'yan bankaura, su wannan ku rabu da su, ku ci gaba da ibadarku. So don haka nan Allah ta'ala yake cewa yu'minuna billahi, suna yadda da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga mummuna, wa yusari'una fil khairati, suna gaggawan alkhairi. Wa ha'ula'i humul madhkuruna fi akhir sura, su ne Allah ta'ala ya ambace su. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi, daga cikin Ahlul kitabi Allah ya ce akwai wanda ya yarda da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka sauke muku, ya yarda da abin da aka sauke muku, ya yarda da Allah, ya yarda da ranar lahira da abin da aka sauke muku. Khashi'ina lillahi, suna tsoron Allah.
Wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, Allah ta'ala ya ce falan yukfaruhu, Allah ba zai tauye musu ba. Ai la yudayyi'u inda Allah ko la yudhi'u inda Allah, baya saraya a wurin Allah. Duk abin da suka aikata Allah zai biya su da shi, aw faral jaza, mafi cikon biya. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah yana sane da masu jin tsoronsa, wanda la yakhfa alaihi amalu amil, aikin mai aiki baya boyuwa ga Allah, duk abin da bawa yayi. Wala yadhi'u ladaihi ajru man ahsana amala, ladan wanda ya kyautata aiki ba ta boyuwa ga Allah. In dai kayi, ko da ka manta, yanzu na akwai wanda ya aiki alheri ya manta, Allah bai manta ba. Ranar lahira za ga an zo maka da shi. Wannan fa a ce rana kaza ne ka taimaki wani da wani, shi ikon Allah ni na mamance. Allah fa wa ma kana rabbuka, Ubangijinka baya mantuwa. Ba dai ka cuci wani ba, Ubangijinka baya mantuwa. Ba dai ka taimaki wani ba, Ubangijinka baya mantuwa. Sai ka zaɓi wanda za ka yi. Amma duk abin da mutum ya aikata yana nan zai same shi cike a wurin Allah. Eh, wannan shine. To muna roƙon Allah ta'ala ya cika mana lada abin da muke na alkhairi, ya fi mana kurakurai. Eh, to don haka Allah ta'ala ya ce su waɗannan masu shirka da Allah, su kuwa Allah ya nuna duk abin da za su ciyar Allah ba zai lura da shi ba. Kafin mu wuce, Allah ta'ala ya yi magana akan waɗanda ya ba su littafi, ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Allah ta'ala ya ce waɗanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karatun littafin da gaske, suna karatun littafin da gaske. Allah ce to tunda suna karatu da gaske, ula'ika yu'minuna bihi, su ne suka yarda da littafin. Yanzu duk duniya wa yake karatun littafinsa? Musulmi. Yara in sun dawo boko ƙarfe 4 a tura su islamiyya, su kuma yara arna su zauna unguwa su yi ta ƙwallo, da wuya a tura su makarantar karatun Bible. To pastor ma bai karanta Bible ba from cover to cover, ina ga wanda ba pastor ba? Ana ganewa da yawansu sai kuna yin wani tattauna za ka gane bai karanta littafin ba. Shi yasa kake ganin waɗanda suka karanta Bible suke wahalar da su, irin su wancan malam Awal da yake America, wani ɗan Najeriya da yake America ɗin nan, sai ya kawo musu aya sai su riƙa duba, su ma su duba su gani haka ne. Kaga bai sani ba kenan. Yanzu koya mai littafin ake, amma ya je ya tsuke wando ya saka igiyar wuya ɗin nan, bai san komi ba. Ana ganewa? Allah ta'ala ce waɗanda muka ba su littafi suna karanta littafin matuƙar karatu, to waɗanda su suka yarda da shi. An gane jama'a? Mu musulmi fa wajen ƙur'ani yana da wahala kaga wanda bai da hadda kwata-kwata, ko da sabbi zuwa nasi. Amma zuwa nasi ba shine karatun sallah ba, a ce yaro ko na sallah ya iya, ana nufin amma zuwa nasi. Mun taɓa nema cewa in akwai fasto da ya haddace one third na Bible, 1/3 na Bible, ya zo a bashi kaza, ba a samu ba, ba a samu ba. Ana ganewa? Amma mu yanzu yara suna hadda Qur'ani ko? Wani al-mustashriq, wani ɗan mishan da ya taɓa zuwa ƙasar Egypt, sai ya tadda wani malami, sai ya ce saufa namhul qur'ana min sudurikum wa min qulubikum. Ya ce da sannu za mu share ƙur'ani nan daga zukatanku, ya zama ma ba ƙur'ani tare da ku, ku zama fanko. Sai wannan ɗan mishan ya ce wai mu musulmi kake nufi? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ba dare ba rana muna aikin ganin mun raba ku da ƙur'ani. Sai shi wannan malami ya ce ma wannan fasto ko wannan ɗan mishan, ɗan jira. Yara suna wasa, ya tattaro su, sai ya ce ma wannan karanta min daga sura kaza. In ya karanto ƙur'ani sai ya ce ma yaron ya ci gaba, sai yaro ya ci gaba daga inda malamin ya karanto kawai. Wasa fa suke yi. In ya kira wancan Sai ya karanto aya, sai ya ce ci gaba, sai ya ga ya ci gaba. Sai ya ce mishi ma dama atfaluna ya qara'una kitaballah, matuƙar 'ya'yanmu musulmi suna karanta littafin Allah Qur'ani ko ba ku galaba kanmu. Kun ga amsan da ya bashi? Matuƙar 'ya'yanmu na karatun Qur'ani. Shi yasa kaga ake neman hanya hana muku karatun Qur'ani. Daga ciki yadda musulmi suka lalace, aka mai da karatun Qur'ani yamma, karatun boko safe. Wa yaro ya zo yana gyangyaɗi waƙa ce a duke shi, ni a ba islamiyya ta ba. Da yaro yana gyangyaɗi ba a dukan shi. Da sun zo kai wasu yaran ma zai zo ya ce maka malam yanzu muka dawo 5:30, 5:30 saura minti 30 abin nan. Shi da aka ma ba zan zo islamiyya, ce a zo ko addu'a, yaro ma ya zo a yi rabbana da shi. Aƙalla ya yadda akwai wani sunan shi rabbana. Ni kawai wannan yayi mun, aƙalla yaron ya zama ya yadda da rabbana. An riga an cuce mu, an riga an yaƙi kwakwalwar baban, an mai da shi cewa yaro ba zai iya karatu da yamma ba. Wallahi musulmin Najeriya suka ce suna so a mai da safe ba makaranta, a zo makaranta da yamma, wallahi dole a bi su don su ne majority. Amma ba Allah ne a zuciyar musulmin, sannan babu imanin da za su iya haka. Sun riga sun yi lalacewar da ta kai lalacewa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kawai in mun lalace mu ga kanmu gaskiya. A to ba haka ba ne? Me dalilin da za a ce sai yaro ya zo da yamma, ya zo ya zauna maka naka? 5:30, 4:30, ya riga ya gaji. Tun safe an kai shi donki monki, yana ce yana ta yi tun da safe. Wannan abu da kuke gani muna iya gyara shi wallahi, ba wanda ya hana mu. Lalacewa ce muka yi, amma ba dalili ba ne. Shi yasa mai littafin risala Abu Zaid Alkairawani, Allah ji kansa da rama, ya ce wa arjal qulub lil khair ma lam yasbiq sharru ilai. Zuciyar da ake wa zaton alkhairi fa ita ce wanda sharri bai riga ba. Bai yi wa yaro tashi da safe bai fara da Qur'ani ba, bai fara da addini ba, yaje yana kiran sunan birai, yana kiran sunan jaki, yana kiran, dole ne ya tashi da ɗabi'a irin tasu. Shi yasa za ga mutum yayi boko, yayi boko, yana da digiri 3, dan boko ne na gaske, amma wawa ne cikakke. Wato in ba addini, wannan wa'azin da ake na magariba ba ƙaramin gyara kwakwalwar mutane ke ba. Mutum ne zai zo yana muku shirme, ku ta mai magana addini da amfanar da addini da mahimmancin addini, darajar zaman mu ma lafiya addinin ne, yana ganin ku masu tsauri ne, ku aje magana addini, ku aje addini gefe. Alhali bai zo inda ya zo ba sai dalilin addini. Ƙila gwamna ne na jihar da musulmi suke majority, inda ba 'yan uwan shi da ya gane bai da wayo. Ana ganewa? A wancan lokacin mu muna bibiya abubuwa yanda waɗanda ba musulmi ba suke da ƙishirwa su amshe jihar Nasarawa a kawo mata ita ma gwamna arni, kamar yadda suka lallaba suka amshe Taraba, jihar da musulmi suka fi yawa. To tunaninsu na gaba su amshe jihar Nasarawa. Suna nan da wannan tsarin. Da waɗanda suke 'yan zauna wuri, 'yan kama wuri zauna, 'yan kudu sun zo sun zauna, an haɗa kai da su. Shi yasa a wancan lokaci muka rintsa ido muka ce a bar kowa a zaɓi AA Sule, aƙalla dai musulmin ya ci gaba. In ya so rigimar tsakaninku na 'yan siyasa ku je ku ƙarata, amma dai musulmi ya ci gaba da riƙe jihar. Jama'a muna gane wannan? Eh, na ga wani ya fito, ha mu ba ruwanmu da addini, muka ce a kai ne, mu akwai ruwanmu da addini. Wallahi idan ba musulmi ba ne yake gwamnan, wulaƙancin da za ku gani ya wuce wanda kuke gani. Wallahi. Ka je ka tambayi waɗanda suke hannun arna su baka labari irin kuncin da suke ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Shi wanda ba musulmi ba in ya samu dama bai raga maka. Kai musulmi ne kake masa adalci. Ka duba jihohin da muke da jirin jaye, ko da su ko ba su za a yi, amma sai a ɗau mataimaki a basu, a ɗauki sakataren gwamnati a basu, ko ba haka ba? Amma su a jihohin da suke da rinjaye babu mataimakin, babu sakataren gwamnati, kwamishinonin ma babu, ba abin da ya dame su da ku, ko ku bi ko kar ku bi, sun riga sun sha kanku. Ai ga su nan muna gani. Su tsari gare su, amma mutanenmu ba kwakwalwarsu ba ta aiki. Ka duba rinjayen da ake da shi cikin Yarbawa, musulmi sun fi yawa cikin Yarbawa, musulmi suke da rinjaye.
Amma aka yi musu wayo, aka ƙwace gwamnoni, gwamna ɗaya kawai gare su. Ka ji lalacewa. Wa'ancan suka lallabo, suka lallabo, suka amsha abin a hannun musulmi. Ka duba jiha irin Legas, jihar da ke da rinjayen musulmi, amma sai a nace sai an ɗora musu kafiri. To duk wanda ka ga ya samu wani mukami a jihar da musulmi ke da rinjaye, ya sani musuluncin ne mai rana. Ana ganewa? Ko da ya ƙi yadda, ya san dai musulunci ya mai rana. In ba musuluncin ba, da bai zama abin da ya zama ba. Wannan ko ka yadda ko ka yadda, haka yake. Islama ba wasa ba ne. To amma sai ga mutanen kuma idan suka zo bisa mulkin sai su manta da musuluncin, wasu ma su cutar da musuluncin. Kamar dai waɗannan na yanzu aka mai da aikin hajji, ba dai na faɗa za mu ba fa, a za mu ci gaba da faɗi. Aikin hajji yana miliyan 3.5, suka mai da shi naira miliyan 9.5 babbar kujera. Ka ce kai, musulun musulun ba ta mana rana ba. A ina ba ta mana rana ba wallahi. Daga naira miliyan 3.5 zuwa naira miliyan 9.5. Kuma mun koka, mun koka, ba a yi wani abu a kai ba wanda ya dace. In an je an yi canjin dala, za a duba canjin dala a zo a rage. Ƙarya suke. In suna so su rage, za su rage canjin dala. Ina roma da ita mamu. Wannan mutumin da ya zo shugaban ƙasan Ghana ba arne ba ne, amma da yake zuciyarsa irin ahalul kitabi ne masu adalci, yana zuwa abin da ya fara aiki na farko, ya tuntuɓi musulmi cewa a je a yi tsare-tsare, a dawo mai da bayani yadda aikin hajji zai zama ba tare da an ƙara ma kowa ko sisi ba. Duk ɗan ƙasa sai da ya samu ragin miliyan 1.800 kuɗin Najeriya akan abin da ake biya. Akan abin da ake biya. Arne ya rage kuɗin aikin hajji. Lokacin Jonathan fa, ba musulmi ba ne, aka yi juyin duniya a ƙara. Ya musu tambaya uku. Jonathan fa da yake arne, ba musulmi ba ne Jonathan. Da aka tambaye shi za a yi ƙarin kuɗin aikin hajji, ya ce wurin da ake zuwa ya ƙara nisa, aka ce a'a. Ai tambaya ce ko? Ya ce kasuwanci ake zuwa ko ana zuwa ne ibada, aka ce ibada ne. Ya ce mutanen Saudiya ne sun ƙara kuɗin hotel ko wani abu, aka ce a'a. Ya ce to kada a ƙara. Ko da ba musulmi ba ne, ba za mu yi masa adalci ba? Ba Allah ya umarce mu da adalcin ba? Kaga hankali ya yi aiki da shi. Menene dalilin da zai sa a ƙara kuɗin aikin hajji? Hukumar Saudiya ta ƙara kuɗin hotel ko kuɗin kaza, ko ba haka ba? Ya ce ta ƙara, aka ce a'a. Wurin ya ƙara nisa, a'a. Neman kuɗi ake zuwa ko ibada, aka ce ibada, ce to kada a ƙara. Jonathan, Jonathan, ka dai san ai ba mu yi shi ba ko? Amma dole mu yi masa adalci. Amma da waɗannan suka zo, matsalan ma da sunan musulunci, sai suka ninka abun wajen ninki uku, wai kuma da sunan musulun musulun. Sai muka ce wannan kuskure ne, ko ba haka ba? Ba nan nake ga muku ba, bara an bani kujera aikin haji guda biyu, saboda ban yi musulun musulun ba aka ƙwace. Hada fasfot ɗina wani ya kalla ya duba ya ga lalle ni din ne, ni ne, lalle ni ne. Aka sake kira na for confirmation, aka confirm, na ce lalle ni ne wanda ban yi kuɗin nan ba, kuma ban yi kuɗin ba, kuma gobe ma ban yin ku, saboda ba a yaudara da addini. Ko gobe ban yin ku, saboda tsarin ku bai mun ba. Shikenan aka hana ni zuwa. Wanda na ba ɗaya kujerar shi ya tafiya, shi ya dawo. Allah bai kira ni ba. An lura? Yawwa, Allah bai kira ni ba. Kuma in Allah ya kira ka sai ka yi me? Sai ka je. To bari mu ji wani abin da ya taso. Na dawo Ghana kwana 3, kwana uku ko huɗu a Ghana. Ina zuwa nan waya kawai ne gida kawo min kaya, na sake hawa jirgi sai Kano. Daga can na sake dawa, na sake hawa jirgi sai jihar Kebbi. Gidan talabishin na NTA suka gayyace ni Ramadan program. Ina zaune a wurin, na zo na gabatar da program na Ramadan. Mutane da dama sun taru, da yake program ne na mata. To mata sun zo, daga ciki har da matar gwamnan jihar Kebbi ta zo wajen, Hajiya Zainab Nasare Nasiru Kauran Gwandu. Ban da wani alaka da ita na nesa ko na kusa, illa alaƙar musulunci.
Bayan an gama wannan program, to babban bushara da aka fara mun na farko, matar gwamna ta ce a bani kujerar aikin haji. Ni fa a Kaduna aka haife ni, ba a jihar Kebbi ba, kuma Abuja nake. Amma da yake Allah in ya tashi kiran ka sai kira ka ta gabas ko ta yamma ko ta kudu. Ana ganewa? Yawwa, kuma wanda ya sani ya san aqida ta, kuma akan abin da nake ba canjawa ne ba, kawai haka nake. In gobe ka ce a zo ayi abin da ba daidai ba, ba da ni za ka yi shi ba, ba tare za mu yi ba. Ko wannan da aka ce an bani kujerar aikin haji, sai in na ga na je tuko, saboda baka da tabbas in Allah bai yi ba shi ma ba zuwan za ka yi ba. Jama'a muna gane wannan? Saboda duk abin da kaga ya faru daga Allah ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Amma dai abin da zai baka mamaki, na farko ba ita ta gayyace ni ba. Matar gwamnan jihar Kebbi ba ita ce ta gayyace ni program ba. Gidan talabishin na NTA su suka gayyace ni program. Ta zo saurare ne tare da masu sauraren wa'azi. Jama'a muna gane wannan? To idan Allah ya tashi ma wani abu, zai ma ta inda kake zato da inda baka tsammani. Kuma tun da nake, wallahi ban taɓa rubuta ma wasu mutane ko ta jama'a cewa a bani kujera aikin haji ko umara ba, ban taɓa yi ba tun da nake. Saboda abin da na yarda da shi, aikin haji kiran Allah ne. In ya kira ka za ka je, in bai kira ka ba fa ba za ka ba. Jama'a muna gane wannan? So haka Allah yake tsarinsa. Kuma wanda ta ba da kujerar can aka ƙwace, ko bana sai da ta sake kira ta ce tana nan akan bukanta. Na ce je ki kare yi, amma dai ba zan sake baku passport ɗina ku riƙe ba. Da ƙyar suka bani passport. Kun ƙwace kujerar ku, to ku bani passport ɗina. In na je wajen wannan ce ka je wajen wannan, ce a'a, me ya faru? Sai ka ce bai laifi a ƙasa. A'a, ku kuka ce a kawo. Wallahi malam, ƙasar nan to yanzu don Allah idan ma ba na son ka, wannan zai sa in ƙara me, in ƙara ƙinka, in dai don wannan nake ƙinka. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Dole a gaya muku gaskiya. Kun tsananta a al'umma ne. Akwai wanda na sani sun biya kuɗin aikin haji irin na bashin nan, miliyan 3 ne da wani abu, sun biya miliyan 3 da wani abu, sai aka zo aka mai da shi wajen miliyan 8, sai dai suka cire kuɗin suka haƙura. Akwai adalci? Bayan sun baku kuɗin su kuna ta kasuwanci. Muka ce ba daidai kuka yi ba. Su ka'ida ita ce idan gwamnati ta yi daidai a gaya masu, in ba su yi daidai ba fa a gaya masu. To a wajen aikin haji an cutar da musulmi, kuma muna fata Allah ya sa za a gyara. A yi ƙoƙari aikin haji ya sakko. Aikin haji ba kasuwanci ba ne, ibada ce. A sauƙaƙa wa al'umma, sannan a riƙa mutunta mahajjatanmu in an je aikin haji. A riƙa mutunta mahajjata, a ba su gidan da ya dace, a ba su abincin da ya dace, a ba su guzurin da ya dace, a nemo jirgi mai kyau ya ɗauki mutane. A ji tsoron Allah, domin duk abin da kuka sai Allah ya tambaye ku. Ko ba haka ba ne? Duk abin da kuka sai Allah ya tambaye ku. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ƴan uwa, mu sani cewa muna da cikin ƙalubale ba ɗan ƙanƙani ba. Ana samun musulmi mara adalci, a samu arne mai adalci. Musulmi mara adalci, arne mai adalci. Shi yasa mu kullum abin da muke nema, wane ne mutumin da zai taimaki al'umma ya mata aiki? Na faɗi wannan magana wasu ba su ji daɗi ba. Tun da ake Abuja, ƙila in ka cire Nasiru El-Rufa'i, ba a taɓa yin minista mai aiki da ƙwazo kamar Wike ba. Wannan Wiken da kake gani, yawwa, lokacin da ya zo farko na rafke shi sosai. Da duk wanda yake zagin rawani ba mu taɓa shirye shi, ko zagin arewa ba mu shirye shi. Amma in aka tambaye ka gaskiya, domin za ka maimaita gaban Allah, ko ina ka shiga sai ka ga inda ake aiki a garin nan. Ana ganewa? Dan ba musulmi ba ne ba mu masa rashin adalci. Dole mu masa adalci, mu ce yana aiki ko ina. Minista da aikin Wike na wata 8 ya fi aikin ministan baya na shekara 8. Ko ba gane ba? To dan yana musulmi sai mu goyi bayan wancan? Wancan bai da wani amfani, haka ya kare shekarun ya wuce, bai da wani amfanin a zo a gani. Shi kuma wannan ya zo da ƙwazon aiki ba dare, har cikin dare ina gana aiki garin nan, da daddare ana project. Ai muna gani, muna yawo Abuja, Abuja muke mu ma da zama. Wannan Wike da ka gani ma'aikaci ne. Yawa, kar ka ga gobe ya tsaya shugaban ƙasa na zaɓai, kar ka jawo shi na. Wanda zai aiki nake nema, ba wanda zai zo yana wanke butan masallaci ba. Ba wanda muka gayyato jama'a su taru su zaɓe ka, Ko su taru su baka mukami dan kai wa al'umma ka amfani, sai ka zo kana kiran sallah, kana wanke buta masallaci. Ba buta ko masallaci ka share, ai ba abin da muka saka kenan ba. Ko ba haka ba? Amanar da aka baka shine ka kula da al'ummarka, ba share butan masallaci ba. Mutane, mutum bai kyauta ba, bai kyauta ba kawai. In ya kyauta, ya kyauta. Da ido na ga wannan Wike din yana shiga ƙauyuka, ƙauyuka fa, da kanshi ya je ya duba project a ƙauye. Ma'aikaci ne na gaske, illa dai kawai rigimamme ne. Yawwa, ma'aikaci ne amma rigimamme ne, amma ma'aikaci ne. To dole mu masa adalci mu ce ma'aikaci ne. Kuma a matsayin shi na shugaba, in aka tashi dole a yi addu'a ce Allah ya taimake shi. Ba mu ce Allah ya taimake akan kafirci ba, a'a, akan gyaran tituna da yake yi. An bayanci magana? Aikin da ya sa gaba yana taimakon jama'a, Allah ya taimakai. Mu aiki muke so, ƙasa ta ci gaba. Wannan shine abin da muke nema. Ba ruwanmu da wanda zai yi aikin nan misali. Shi yasa za mu so a cire addini a cikin wannan harkar, a tsaya a nemi mutumin da zai wa jama'a aiki. In aka ci gaba da kawo ustazai, kuma ustazan da ba za su yi aiki ba, sai share butan masallaci, sai kiran sallah, wallahi za mu daɗe muna ci baya. Idan mutum bai iya ba, ko bai iya ba. Kuma in kana wannan Abujan, ko da kana adawa, ko kana adawa da Nasiru El Rufa'i, to kila dai ba za a taɓa mantawa da shi ba a Abuja nan, irin gudunmuwar da ya bayar. Ana ganewa? Ko kana adawa da shi, ko baka siyasarsa, mu da muka fito daga jiharsa ba mu taɓa ganin gwamna mai ƙwazon shi ba, ba mu gan shi ba mu. Malam Nasiru El Rufa'i, in kana da matsala da shi kawai ka je kai matsala da shi kai, amma in aiki ake magana, ma'aikaci ne. To amma yana da shiriri tasa kuma. To ba dan adam ba ne? Ba mutum ba ne? Shine Allah ya ja kunnen mu ya ce in za mu magana kan mutum mu masa adalci. Muna son duk wanda aka kawo shi aiki ofis ya tsaya ya wa al'umma aiki, wanda in ya tafi za a ce madalla da wani. Mu abin da muke nema kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ta mu jama'a, wallahi muna neman mu ci gaba, mu kamo sauran ƙasashe, mu zama kafaɗa da kafaɗa, kar mu zama ci baya. Abinci sai an shigo mana da shi, noma ba ma yi, komi namu ci baya ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba abin da yake damuwanmu a Najeriya sai ƙiyayya addini. Ba ka so na, ban son ka. Ba haka muke zama a ƙasar ba? Kuma baka ci mun komi ba, ban ci ma komi ba. Baka tare mun komi ba, ban tare ma komi ba. Ƙiyayya ce kawai mara dalili. Ba ka da wani dalilin ƙina, ban da wani dalilin ƙinka. Sai baƙin bala'in ƙabilanci duk an cusa mana shi yana nan. Ƙabilanci, ɓangaranci, yankinci da sauransu. Wannan ɗan yankina ne, wannan ɗan ƙabilata ne, wannan tsawonmu ɗaya, wannan na ɗan fishi. Duk ba haka muke zama ba? To wani amfani muke samu? Allah ka ba mu iko mu gyara kurakuranmu. Mu sani cewa abubuwa ne da Allah zai tambaye mu. Babu ko shakka mun fi son musulunci akan kowa da komi. Amma idan wanda zai zo da musulunci ba zai yi abin da ya kamata ba, wanda zai taimake mu, duk sanda za ku yi addu'a ku ce ya Allah ka ba mu wanda zai ji tausayin mu, ka ba mu wanda yake son mu, ka ba mu wanda zai tausaya mana. Ku daina cewa wanda muke so, sai a irin abin da aka yi baya, ku kuke son shi baya son ku. Ko ba haka ba? Ya Allah ka ba mu wanda yake son mu, ya Allah ka ba mu wanda zai tausaya mana, ya Allah ka ba mu wanda zai ji kanmu. Shi ne abin da ya kamata. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Kuma wannan za mu ci gaba da faɗa har Allah ta'ala ya ba da iko a gyara, insha Allah ta'ala. To bayanu misla ma yunfiquhu al-kuffar. Allah ta'ala ce lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Ko innal ladhina kafaru lan tuguniya anhum amwaluhum.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Sai ce
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafircewa Allah, suka ƙi bin manzansu, suka ƙi musulunci, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Yawan dukiya da ka gani a hannunsu, yawan 'ya'ya da suke da shi ba zai musu amfanin komi ba. Wa ula'ika ashabun nari, waɗannan kuma su ne 'yan wuta, hum fiha khalidun, kuma a wutan nan za su tabbata, a nan za su dawwama. Irin abin da suke kashewa na kuɗi, na gine-ginen coci-coci, gine-ginen wuraren ibada, gine-ginen wuraren lalata tarbiyya, Allah ya ce duk ba zai amfani ba. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, abin da suke ciyarwa, suke kashe kuɗi a wannan duniya, Allah ya ce kamathali rihin, kamar misalin iska ne, fiha sirrun, iska mai sanyi, asabat harsa qaumin, kamar wani iska ne mai sanyi da Allah ya aiko a gonar wasu mutane wanda zalamu anfusahum, waɗanda suka zalunci kansu, suka kiwa Allah biyayya, fa ahlakatu. Ka san idan sanyi ya sanyi yana lalata mai shuka, za a ce ai shuka ta lalace saboda tsananin mai tsananin sanyi. To misalin Allah ya aiko sanyi ne ya lalata wannan abin da ainihin suka shuka. Allah ya ce wa ma zalamahumullahu, Allah fa bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, Allah ya ce kansu suke zalunta. To wannan aya za ta yi mana bayanin misalin abin da suke ciyarwa su waɗannan kafirai. Thumma daraba masalan, Allah ya buga mana misali lima yunfiquhu al-kuffar fi hadhihi ad-dunya, abin da kafirai suke ciyarwa a wannan duniya, suke ainihin bayarwa. Yace masalu ma yunfiquna, abin da suke ciyarwa din a cikin wannan duniya, kamar misalin iska ne mai tsananin sanyi, ai bardun shadidun, mai tsananin sanyi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ainihin fassara tsananin sanyi wanda fiha sirrun, a cikin wannan sanyi kuma akwai zafin wuta, akwai ainihin tsananin zafi, ga sanyi ga wato ainihin zafin wuta a ciki. To wannan asabat harsa qaumin, wanda ta bibiyo gonan wasu mutane, ta biyo kan shukan wasu mutane wayanda suke saba wa Allah, fa ahraqatu, sai ta kona shi, shine ma'anan fa ahlakatu, sai ta kona shi. Aka kona duk abin da ainihin suka shuka, ya ƙyale wurin babu komai sai kawai karmami. Da gona ce, amma yanzu Allah ya ƙone gonan ta koma ainihin karmami. To wannan kaga ai wato ina ne fa adimahu sahibuhu ahwaja ma kana ilaihi. Babu lokacin da zaka ga shuka ka tayi fala fala, kana shirin zaka girbe abinci ko kawai sai ka zo kaga ya bushe ya koma karmami. Sai a waye gari mai abu ya rasa abin lokacin da yake buƙatar shi. To haka kafirai kuɗin da suka kashe za su rasa shi, sai asara kuɗin a lokacin da suke buƙatar shi a lahira. Shi kuma musulmi duk abin da ya kashe Allah zai dawo mashi da shi a filin alkiyama. Thawabu amalim, duk wani ladan aiki, ko kaga arne yana sadaka ko yana kyauta ko yana taimako, duk wannan ba zai amfani shi ba. To kaji kama azaba samara wato hadal has, kamar yadda Allah ya tafiyar da 'ya'yan itace na ainihin wannan shuka da suka yi. Wa kazalika haula'i, haka ne wa'annan dai sun yi abin da suke iyawa, sun gina duniya, amma Allah ya biyo wannan gini nasu ya ainihin rushe shi, ya kawo ƙarshensa. Duk yadda za ka kafirai sun yi ƙarfi, wallahi kada ka ji tsoron su, za a zo lokacin da Allah zai tafiyar da su gaba ɗaya. Ya zama wannan musuluncin dai da kake gani shine Allah ta'ala ya bar mu akan wannan musuluncin, ya kuma ba mu ikon yin riko da ainihin wannan musulunci. To kasancewar imam ɗaya daga cikin limamai a nan rukunin gidajen 'yan majalisu, malam ya kawo ziyara wannan majalisi, da ya so ya ɓoye, sai Allah ya bayyana mana liman. Za mu saurari kalmomi da shawarwari da kuma wato sanya albarka daga ɗaya daga cikin shugabanninmu, ɗaya daga cikin limamanmu a wannan garin Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa Imamu da alkhairi, kuma Allah muke roƙo ya ba shi ladan wannan ainihin ziyara.
ولا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ɗaura mun nauyi ƙwarai da gaskiya, amma alhamdulillah ina farin ciki da haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka a wannan lokaci mai albarka. Yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidansa na rama.
Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Ba wani abin da zan ce mai yawa, tunda aka fara azumi, kafin ma a fara azumi malam yana ta ƙoƙari a wannan masallaci mai albarka. Muna jin karatu sun kansa, muna bibiyansa ta social abinan network ko social media. Allah ya saka masa alkhairi. Ba wani abin da zan ce mana fiye da abin da malam zai ce mana, musamman tun da dai an ɗora min nauyi, ba zan rasa abin da zan ce ba, musamman a wannan wata mai alfarma. Kamar yadda mun san wannan wata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku wannan wata, azumtan wannan watan ko azumtan wato azumi, kamar yadda aka wajabta mutane suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. Kamar yadda kuma aka ce Ramadan madarasa ce. Ita watan Ramadan ko shi watan Ramadan, ku yi haƙuri da Hausa na dai, Hausan mu na 'yan gabar ne. Na'am, watan Ramadan kamar yadda malamai suka ce madarasa ne, madarasa ce, makaranta ce wanda an zo ana koyon ɗabi'u kala-kala. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana abin da yake halal a cikin wannan watan, ya haramta mana abin da yake da halal ne, ci da sha da kusantan iyali ko halal ne a gare mu, amma Allah ya haramta mana a yinin wannan watan. To kuma muka hannu da wannan, kaga wani tarbiyya ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya bamu, kuma abu ne wanda zai za mu iya mai ashe min babi aula abin da yake dama fil azal haram ne mu nisance shi, abin da yake dama haramun ne ashe yana da saukin ba mu da uzurin mu je mu auka abin da muke haramun, tun da yake abin da yake halal ma an hana mu. Tun da safe wanda wa sha ruwa, ya ci abinci, wa ya kusanci iyali. Amma saboda shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan aikin dan adam nasa ne illa sawm fa innahu li wa ana ajzu bi. Kullu amalu ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzu bi. Dukkan aikin dan adam nasa ne banda azumi. Me yasa? Duk wani aikin da zaka yi na ibada na musulunci, sallah ana ganin ka, ka zo masallaci ka yi sallah an ganka. Saboda in ka zo ka zauna masallaci ka fita an san baka yi sallah ba. Hajji an san ka je ka yi, an san ka yi, practical ne duka, ko ba ka ba? Haka zakka. To banda azumi, yanzu tun daga safe zuwa yanzu tsakaninka da Allah ne ka riƙe wannan bakin naka, ko ba haka ba? To kaga wani tarbiya ne Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana, yake so ya karantar da mu menene natijar abin da za mu samu a ƙarshen wato kame bakinmu da aka yi. Allah ce la'allakum tattakun, domin ku samu tsoron Allah. Idan kuma kuka ji tsoron Allah, to aljannan ma Allah ya tanada ma masu tsoron Allah ne. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin suratul Tauba ko, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance masu gaskiya. Kaga a wannan ɓangaren Allah ya hore mu da yin tsoron Allah, a wannan ɓangaren kuma Allah ya sa ya ce mu kasance masu gaskiya. Kafin mu je gaba, menene tsoron Allah? Ali ibn Abi Talib yake cewa, in ban manta ba, tsoron Allah abu ne guda huɗu, ababe guda huɗu su ne tsoron Allah. Abu na farko ya ce al-khawfu bil jalil, tsoro, ka tsoraci Allah subhanahu wata'ala a ɓoye da a ɓoye da asirari, kana tsoron Allah subhanahu. Na farko kenan. Na biyu shine ya ce al'amalu bit tanzil, aiki da Qur'ani, kai aiki da Alqur'ani. Inda Allah aka ce Qur'ani ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza, kai aiki da shi. Kamar yadda malam ya karanta mana dazu, Allah ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Malam ya ce duk duniya ba masu karanta littafin su haqqa tilawati irin musulmai. To haqqa tilawati din, yawancin mu muna karanta tilawan ne, amma muna aiki da shi haqqa tilawati wajen aiki, wajen tadabburi, wajen aiki da Qur'ani. To abin da ake nema a wurin mu kenan. Bayan mun karanta shi da tajwidi, kuma mu karanta shi da tadabburi, muna hararo meye Qur'ani yake gaya mana. Kullum muna karatun Qur'ani, Mu dinga sanin me Allah ke ga mana, kuma muna dinga yin aiki da shi. Shine al'amalu bit tanzil. Abu na uku ya ce ar-rida bil qalil, ga godewa kaɗan ɗin da Allah ya baka. Duk abin da Allah ya baka, duk matsayin da ka samu akan ka samu kanka ciki, to shi Allah yake son ganin ka da shi, to ka gode. Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan ka gode wa abin da Allah ya baka kaɗan ɗin nan, ba za ka sha wahala ba. Ka gode wa abin da Allah ya baka, wannan shine tsoron Allah. Kai Allah baka gode ba, baka tsoron Allah. Ai abin da ya baka nan Allah ne yake ka ajiye nan, amma kana ƙarya, kana nuna cewa kai kana da wani abu, baka so a san halin da kake ciki. Ba sai ka yi ƙarya ba. Idan kai gum da bakinka, ba wanda ya sani kana da shi ko baka da shi, kaga shi ma wannan shine godiya. Tun da Allah ya ce a wata ayan, yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Jahili yana ganin su mawadata ne saboda ya kame. Ta'rifun bisimahum la yasaluna nasa ilhafa. Ar-rida bil qalil. Abu na ƙarshe ya ce wato wal isti'dadul maut qabla al maut, mutum ya tattali ka ga mutuwa kafin mutuwa ya zo masa. Kar mutuwa ya zo mutum ya ce laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min salihin ko Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kar mutuwa ya zo maka tukuna ce a bari in yi kaza, bari in yi kaza, bari in yi sadaka, bari in yi sallah. A'a, kamar gobe zaka mutu, kamar yanzu zaka mutu, baka da minti 1, minti 2, awa 1 na gaba baka da shi. Saboda ka kai tattali ga mutuwa kafin mutuwa ya zo maka. Mutuwan nan bai san babba bai san ƙarami ba, bai san mai kuɗi ba, bai san talaka ba. Saboda haka kullum mu kasance a cikin wannan yanayi. Abu guda hudun nan aka ce shine tsoron Allah. Alal akalla abu guda hudun nan ka sa cikin rayuwanka, wato kana daga cikin masu tsoron Allah. Abu na biyu, ka kasance mai gaskiya, ka kasance mai gaskiya. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To wannan shine abin da zan iya gaya ma yan uwanmu, saboda lokaci ba zan ci mana lokaci da yawa ba. Abin da malam ya karantar da mu na daidai, Allah ya bashi ladansa da mu gaba ɗaya. Wanda ya kuskure, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.